Wa zai baka bayan Annabi.
To bayan shi kuma sai wanne?
To sai na tuna na bayan da nake capturing da.
Ba za ka tsaya saboda abu ɗaya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin ɗan adam da yake duniyan nan, ko wanda ya taɓa rayuwa a duniyan nan, akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah, ko ya roƙa ma wani abu banda Annabi? A cikin ɗan adam, dan mu ba da Allah muke ba, da ɗan adam muke. Shi wanda ya buɗe baki wa a ce wa zai baka, Allah zaka kalla ka ce wa banda raini? So simple, abu ne simple. Ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma da wanda yanke hukunci a so babu wani kuskure a nan.
Ba reni ba ne ka ce Allah ya baka direct, ba reni ba ne.
A'a, a raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa, dan adam ake nufi, ba Allah ba. Simple. So ina fata ka fahimta ko?
A'a, yanzu idan na tambaye ka, a'a, yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka
So da kai ba, dan Allah ka tambaye ni, ni ne abin nan, ni ka tambaya, na baka ma'anar abin da nake yi. Sai dai kuma musu kake so, sai kai musu. Ni kuma musu bani da lokacin sa. Kaji? Na gode, Salahuddin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A takaitaccen jawabi ne akan abin da ya gudana tsakanin Ali Nuhu da kuma wani da ya kira shi akan wannan yabo nasu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi shi akan wa zai baka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita wannan waƙa ta tashi hankalin 'yan ƙungiya saboda abin da waƙar ta ƙunsa na ambaton girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mutane ne da duk inda aka faɗi matsayi da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawa daga cikinsu, musamman wawayen cikinsu, hankalinsu na tashi, za su fake da da'awar tauhidi da shauransu, suna dinga gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. To abin da ya burge ni a cikin wannan tattaunawar ta shi Ali Nuhu da wannan bawan Allah shine, wato na farko wani abu da Ali Nuhu ya biya wa 'yan izala gaba ɗaya karatu na cewa ni ne abin nan, ni ne ya kamata in faɗi me yake nufi, me nake nufi. To har abada, har abada wahabiyya da wahabiyawa da salafiya da salafiyawa da 'yan ƙungiya, duk dai sunan da kaga dama ka kira su, khawarij na zamani da shauransu, har abada su kai ne za ka yi magana, amma su za su gaya ma, su za su fassara maka ita, kuma kai ɗin baka isa ka ce yadda suka fassara ba haka ba ne ba. Dole sai sun fassara ta gurguwar fassara ta yadda za su kai ka wuta, ta yadda za su fitar da kai daga musulunci, domin su ba su son a shirya, ba su son a ce ga musulmi da yawa, al'ummar manzon Allah ga ta dandazo, ba su so. Sun fi so a ebe al'ummar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ai wuta da su. Wanda wannan na daga cikin manya-manyan dalilai da suke gwada mana cewar ku ne ba kwa cikin rahamar Allah. Domin mu dai mun sani a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta daga gare shi cewar 'yan aljanna sahu 120 ne, sahu 120 ne za su shiga aljanna, za a yi sahu sahu guda 120. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahu 80 duk a al'ummarsa suke, sahu 40 ne al'ummar da tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Isa za su raba sahu 40 a tsakaninsu, amma sahu 80 duk a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Hadisin yana da cikin tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin ayar kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ka je ka duba hadisan da Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo wanda suke nuna cewa al'ummar nan su za su mamaye aljanna, su ne 2/3 'yan aljanna, su ne 2/3 'yan aljanna. To ni wayannan dandazon mutanen da yawa kuna ta korarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma, kun kori kowa sai ku. To a ina za a samo su wayannan mutane? Al'ummatan baya za a koma a ɗauko, ko ba ku yarda da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam? To wannan nukuɗa ta burge ni. Ni na yi magana, ku banni in faɗi me nake nufi. Saboda haka da yayi bayanin sa, ashe abin da Ali Nuhu yake nufi shine, wato babu wani wanda ya cancanta, babu wani wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cancanta ka sa shi a gaba Ya nema maka alfarma gurin Allah. Shine abin da yake nufi. In kuma da akwai, ku faɗa. Allah zai gwada a kiyama duk wani mai girma gashi a kiyama, duk wani wanda ya isa a gun Allah, yake da matsayi wanda Allah ya masa kirari a cikin annabawa da manzanni, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila wa kallama Allahu Musa takalima wa kana inda Allahi wajiha, Annabi Isa wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin, innahu kana abdan shakura. Duk wa'annan da Allah ya dinga musu kirari, ni'mal abdu innahu awwab wa rafa'anahu makana, duk gasu sun taru. Amma sai Allah ya ce ba wanda zai je a cikinsu ya kula shi, ya saurare shi, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A nan Allah yana gwada mana cewar wato kaf halitta ba wanda ya isa wato ya nemi alfarma kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai waɗanda za su nemi alfarma, amma babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sarki Ali Nuhu sai yayi bayani akan haka, ya ce a gaya masa a halitta waye wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai nema maka alfarma gurin Allah, ya shige maka gaba gurin Allah. Wannan point ya burge ni matuƙa da gaske, batun cewar ku banni in faɗi me nake nufi, ba ku mun fassarar gatari ba, wadda ku burin ku ku munana fassara don ku ce na fita daga musulunci, don ku tura ni wuta, wanda ku dama burin ku kenan, burin ku kenan a halaka. Saɓanin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarni da masu da'awa su kasance. A hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu da'awa: bashiru wala tunaffiru, ku dinga wa mutane bushara, ku dinga musu bushara, kuna kawo abubuwa da suke nuna bisharan su sun samu rahama, za su samu rahaman Allah, ku daina kore su. Ku kuma korewa kuke, ba kwa bishara, kuma kuna kiran kanku da suna Ahlus sunna. Kowace sunnar sunna dai sai dai ta Ibnu Taymiyya da su Ibnu Abdul Wahhab, amma ba dai ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sunna Annabi sallallahu abin da ya ce wa masu da'awa: ku dinga bushara, ku daina korewa. Sai ce wa yassiru, ku dinga sauƙaƙa, wala tu'assiru, ku daina ƙuntata wa mutane. Saboda a ƙyala mutum in yi magana, a tambaye shi me yake nufi. Idan ya faɗa, idan da yadda za a yi masa kyakkyawar fassara, in maganar tasa tana ɗaukan kyakkyawar fassara, to a mata kyakkyawar fassarar nan. Saboda haka a wuce a gurin, a ce eh, ai maganar ta yiwu kaza yake nufi, ta yiwu kaza yake nufi. Musulmi kenan, musulmi yana nema wa ɗan uwansa musulmi uzuri ne. Sannan abu na biyu da ya burge ni da shi Sarki Ali Nuhu, abin da ya faɗa shine da ya ce shi ba musu yake ba. Saboda haka abin da ake so in isar, in faɗi me nake nufi, kuma ni ga abin da nake nufi, da haka to ni ba musu kuma na zo yi ba, saboda haka ba ni da lokacin musu. Ya katse maganarsa. Wannan abubuwa guda biyu sun burge ni a cikin wannan tattaunawar. Da haka shi Ali Nuhu abin da yake kai daidai ne wallahi. Yana da hujjoji, ma'ana dai abin da ya faɗa akwai hujjoji wanda suke ƙarfafar abin da ya faɗa. Ba wani wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi a gurin Allah a halitta Allah gaba ɗaya, kuma babu wanda za ka sa shi a gaba ya nema ma alfarma gurin Allah kamar sa. Ko menene abin ko bai kai Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya faɗa akan layi yake, akwai ayoyi, akwai hadisai tabbatattu wanda suka tabbatar da haka. In ma duk baka yarda da wannan ba, za a je kiyama za ka gani waye ya isa ya je gaban Allah ya ce a zo a yi hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta. Wallahi wuta ma baka isa ka shiga ba sai Annabi ya je gurin Allah ya ce a yi hisabi. Sannan kuma in an je shi kaɗai zai saura, kuma sai ma an gwada. Ai kafin a je gun annabin sai an fara zuwa wasu. Shi kansa annabin ma baka isa ka je gunsa kai kaɗai a kiyama ba kai tsaye, sai an bi ta kan Annabi Adamu, an bi ta kan Annabi Nuhu, an bi ta kan Annabi Ibrahim, an bi ta kan Annabi Musa, an bi ta kan Annabi Isa. Sannan Annabi Isa ya ce ku tafi gurin Annabi. Idan an zo kuma zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni nake da ita, ni nake da ita, ni nake da ita. Ya je ya faɗi gaban Allah ya gaisuwa, a ce shikenan, ya faɗi abin da Allah zai ce: irfa'ara a saka daga kanka ya Rasulullah, wa qul yusma, kai magana a saurare ka, wasal tu'da, roƙi duk abin da kake so a baka, washfa, ka nemi alfarma, tushaffa, a baka alfarma, me kake so? Manzo Allah ya ce ummati, al'ummata. Sai sa in izala, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, eh, Allah ya shirye mu, ya shirye ku.
Manzon Allah masoyin mu ne, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah masoyin mu ne. Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.